Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta.
To duk a gaba wannan ka zo da lankwasashen hula ka ce za ka raba su. Wallahi ban san yadda Najeriya suke ƙaunar Nijar ba sai lokacin da ECD yawo suka ce za su kai hari Yamai. Wallahi ban san wani masallaci ko na Ahlus Sunna ko na 'yan ɗariƙa, ɗariƙa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya da ba a karanta Ƙur'ani an sauke, an yi alƙanuti, an roƙi Allah kar Allah ya ba su ikon kawo hari ba. Kuma da sun kawo harin, na fahimci ba ku kaɗai za ku yi yaƙin ba, kun riƙa ganin limamai da alarramomi da ladanai sun shiga kakin soja sun taho daga Najeriya.
Waɗannan kaɗan ne daga cikin zafafan kalaman da za mu kawo muku a halin yanzu daga bakin Sheikh ɗan Musulunci, Sheikh wato dai Kabiru Gombe, wanda ya fito ya zafafan kalamai ga Rarara wanda ya so ya haddasa husuma tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar, bayan ya fito ya zafafan kalamai ga shugaba Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani kan cewa ko ya sauka daga kan mulki nan da kwana 20 ya ba wa tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato dai Muhammadu Bazoum, ko kuma dai masu da dai ya ringa yau sababbin, wato dai sababbin waƙoƙi yana tona mai asiri. Masu saurare, sai ku gyara zama tare biyo mana ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin zafafan martani daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Kabiru Gombe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine ba kenan zuwa ku na farko wannan tashar mai barka da ku yi mana subscribe tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, yanzu dai bara mu samu ku bidiyon dukan shi domin ku je yadda yake yin zafafan kalamai ganin yadda Jamhuriyar Nijar take mugun son Najeriya, yayin da ta ma dai Najeriya take son Jamhuriyar Nijar kamar haka.
To duk a gaba wannan ka zo da lankwasashen hula ka ce za ka raba su. Wallahi ban san yadda Najeriya suke ƙaunar Nijar ba sai lokacin da ECD yawo suka ce za su kai hari Yamai. Wallahi ban san wani masallaci ko na Ahlus Sunna ko na 'yan ɗariƙa, ɗariƙa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya da ba a karanta Ƙur'ani an sauke, an yi alƙanuti, an roƙi Allah kar Allah ya ba su ikon kawo hari ba. Kuma da sun kawo harin, na fahimci ba ku kaɗai za ku yi yaƙin ba, kun riƙa ganin limamai da alarramomi da ladanai sun shiga kakin soja sun taho daga Najeriya. Saboda za a taɓa wa sai mu sa ido ka kashe surukanmu. Shehu Ɗahiru Bauchi yana auren mace a Nijar ko bai aure? Ba ku an samu ba. Waye shugaban Tijjaniya? Sheikh Karibullahi yana aure a Nijar ko bai aure? Wane ne shugaban Kadiriya? Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina yana da mata a Nijar ko bai da ita? Da ta rasu ya ƙara sadadowa ya ce sai an ƙara masa ɗaya. Yanzu haka antina Saratu tana nan. Ana ta bauta wa Allah madaukakin sarki. Ko kwanaki 'ya'yanta guda biyu ne ko nawa ne suka haddace Qur'ani, na je na yi walima. Kuma 'yar ku ce daga nan Nijar. Wa za ka gwada wa Malam Yakubu Izala a Najeriya? Waɗanda suke kwanta suka kyankyashe ta? A constitution ne Izala ma su gine shi su ne a jiki? To wai ta ina za ka iya kunnuwa ka ce wa mu abokan gaban Nijar ne in ban da rashin hankali? Ta ina za ka fara? Ta ina za ka shigo? Ku kame harshen ku. Zagin Najeriya ko zagin Nijar Ba aikin musulmi ba ne, ba aikin musulmi ba ne. Tsine wa Najeriya ko tsine wa Nijar ba aikin musulmi ba ne. Laisal mu'min bila'anin wala ɗa'anin wala bazi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai imani bai sukar ɗan uwansa musulmi, mai imani bai zagin ɗan uwansa musulmi, mai imani bai tsine wa ɗan uwansa musulmi. In ka ji mutum ya tsine wa musulmi, Annabi ya ce ba mai imani ba ne. Tun daga nan duniya ka san kai ɗan wuta ne, ba sai ka je lahira ba. Ko kishin me ya kwashe ka? Allah ka ƙara zaune da ƙasashen mu lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye harshenka. Wannan harshen ɗan ta'adda ne, yana da matsala. Shi yasa Allah ya ce a kai shi gidan kurkuku. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين.
Sannan Allah ya ce.